Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci, idan ka zo, muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci, duk ofisoshinmu, ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam, ka dawo?
Sannun ku dai.
Ya hanya?
Zuwa baba, an dawo.
Ke, me yasa baki gaya wa Lawan ya turo a manyansa ba kamar yadda na baki sako ki gaya masa?
Alhamdulillah. Ai ni wannan damar ita nake ta jira. Bari ka gani in kira ta in mata almishi. Asha. A matsalar wannan waya kenan, wallahi dole in sake bata. Wallahi ta mutu. Kai. Da awar waje. Wannan batirin ba shi da.
To, to, to.
Eh? Me? Yau kwana nawa da gaya miki? Ina ganin an tafi wajen wata 2 kenan.
Haba malam. Akan dan wannan abun menene kuma abun faɗa? Shi fa aure lokaci ne. Idan Allah ya kaddara lokacin shi bai yi ba, sai kaga ana ta shiririta wurin aiwatar da shi.
To lokacin yayi, domin ni na gaya masa. Na gaya masa turo manya su zo su same ni a zo a ɗaura auren nan.
La, ka kashe ni.
Illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu. Malam, ni Lami na shiga uku. Haba malam, haba malam, me yasa za ka yi min haka? Dan me yasa za ka ce ya turo?
La haula wala quwwata illa billahi azim.
Haka kake so ka haƙa rami, ka binne wannan inda ka haƙa rami, ka binne wa'yancan?
Lami, haɗa auren ne a ɗaura auren shine nake haƙa rami nake binne mutane?
Malam, da wani auren fa, gara ma a haƙa rami a binne mutum wallahi.
Ni ma da binne ni ɗin yayi da ya biyu.
Kai Lami, ki ji tsoron Allah. Auren ne zaki faɗa haka?
Malam, ai kai ma ka san ina tsoron Allah. Ka tuna fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da talauci da kafirci aminan juna ne, dole kuma ya zama mana dole mu guje su wallahi. Kawai ka rinka danganta ni da su?
Ban yi musu ba, amma dai wannan auren na riga na gama da shi. Na riga na faɗa na ce su fito. Kuma babu wanda ya isa ya hana. Ya rufantan uba kina wani kukan munafunci.
Wallahi malam, ko sun fito sai ikon Allah ya mai da su. Ya haƙuri.
Na lissafi na da iyalina, lamarin lura da mutunci na, to abin lura a guje barna.
Yanzu Aliko, dama ishe akwai ranar da zaka ɗaga hannu ka mare ni. Saboda wani cin mutuncin mamarin ma a gaban Amina? Me kake so ka nuna mata? Ko so kake ka tabbatar mata bani da mutunci a idanunka? Ban taɓa zaton wannan ranar ba. Wallahi da na san wannan ranar za ta zo, Aliko, wallahi gara mutuwa ta.
Albarka, babban buri na zamo mai san barka a muhallina. Na lura so ba ƙarya ne ba.
Yanzu Umma, dan Allah kina ji na ina kuka, ko rarrashi na baki ba?
Ni ma rarrashin nake buƙata, auta. Ai ba ke kaɗai aka yi bukula ba, har da ni.
Ba ke kike buƙatar rarrashi ba, ni nake buƙatar rarrashi. Wallahi Umma, da na auri Lawan, wallahi gara na mutu an kai ni kabari na. Umma, kin sha cewa baba baya so na, amma sai yau na tabbatar. Ba Umma, har gobe fa ko Lawan baba su koko take sai da awa. Ina Murja makociyar mu, tunda aka aura mata yayan Lawan. Yanzu fa sana'ar taliya take da manja 'yan murji. Yanzu Umma, ni ma irin wannan rayuwa kike so in tsinci kaina, dan Allah?
Wato abin takaicin ma shine shi fa Lawan ɗin nan kowa ya san baya da wani takamaiman sana'a a hannunsa. Bare a sa ran zuwa gaba za a huta ta jikinsa.
Umma, ba fa iya Lawan ba ne ba. Lawan fa shi duk dangin su fa babu mai nasibi. Kowa ke bira yake karɓa ta sassa ta sama. Wallahi kowa ta kan shi yake yi duka dangin su. Ya Allah. Allah na roƙe ka Allah, ba dan ni ba, ba dan halina ba. Ka ba da hali ko na gaske ne.
Amin ya Allah, amin auta. Allah zai amsa miki addu'ansa cikin ikonsa kuma.
Na kwana ya.
Lafiya lau.
Muhallina, mutuncina, lissafi na da iyalina, lamarin lura da mutuncina, to abin lura a guje barna. Kalamai na da alkhairi ai, sadaka abin lura, abin gori da inkari ai, wannan sai an lura, mai ikirari da bin sharri.
Tambayanka nake yi, a ina ka kwana? Abin har ya kai ka je kaka kwana a wani guri ba a gidan matarka ba?
Ba nan ya wuce kin ji.
Kamar ya kenan?
Ke, Sadiya, ya kamata fa ki shiga taitanki, ki tsaya within your limit, na fa gaji.
Ba na son haka.
Babu inda zaka je sai ka bani amsar tambayata. Domin na duba falo ban ganka ba, a ina ka kwana?
Sadiya, ki san daga Allah babu wani.
Eh.
Ki bar na ji da abin da kika cusa min na bakin ciki a jiya. Kar ki ƙara min wani yanzu.
Kamar ya kenan?
Na dai gaya miki. A kufule nake da ke, ki bar ni kawai. Idan ba haka ba, hukuncin da zan ɗauka a kanki ba zai taɓa miki daɗi ba.
To kuma ni mai na sake yi?
Muhallina, mutuncina, kalamina.
Yanzu dai ga abincin nan ki cikin nutsu, za mu yi magana ta fahimta da ke.
Anta Amina, wace magana?
Kin san auta me yasa ke ban mamaki yadda na ga kina ta dagewa baki san Lawan nan? Ni ban ga wani aibu a gurin Lawan ba. Mutumin ne yana da kyan shi iya dai don gwargwado, bai da muni, ga addini, to kuma me kike nema?
Ni fa Anta Amina gaskiya babu wata magana da za mu yi da ke. In dai akan maganar Lawan ne.
Yanzu dai ki karasa cin abincin nan tukunna sai in miki bayani. Na lura har yanzu baki san rayuwa ba.
Ni fa ba zan yi auren da zan lalata rayuwata haka kawai ba wallahi. Ai ni idan kina so ki bakanta min a rayuwata to ki min maganar Lawan. Kin gama kuntatawa rayuwata. Ji nake kamar kina watsa min wuta.
Yanzu in zage in dafa abinci in ka miki kanwata dan na baki shawara ki ce baki so. Ba za ki ci ba.
To wallahi bari ki ji in gaya miki Anta Amina, wallahi da saki ko ke kike cikin wannan masifar, wallahi addu'a nake miki ba dare ba rana Allah ya kawo miki mafita, balantana kuma ni.
A ni wallahi bana cikin bala'i, ina son mijina, mijina na so na, ai arziki na Allah ne.
Wallahi Anta Amina ke kike cikin masifa tunda ba kwa cikin daula. Soyayyar me?
Addu'a ta na yi gare ka, dukiya da lafiya Allah ya baka. Nasara fata na dare da rana ta bika, kuma asirin mugu da hassadar shi ya barka.
Abin Mahir, da Allah ka tsaya, ina son za mu yi wata magana da kai. Dama haƙuri nake so na baka akan abubuwan da yake faruwa. Don Allah kai haƙuri akan dukkanin wasu abubuwa da nake maka. Insha Allah haka ba zai ƙara faruwa daga gare ni ba. Zan canza irin halin da kake da buƙata. Ka yafe min don Allah. Bayan ka fita ɗazu da safe, na yi tunanin rashin dacewan abin da nake aikata maka, amma insha Allah zan gyara.
Sadiya kenan. Kullum haka kike faɗa zaki gyara. Amma ko sau ɗaya baki taɓa gyara ba.
Wannan karin da gaske nake maka, zan gyara.
Da haka kike Sadiya, da ba za mu taɓa samun matsala da ke ba. Da kullum za mu kasance cikin walwala da kuma fahimtar juna.
Ga abincinka nan na kawo maka ɗaki. Don Allah ka daure ka ci. Kai ma ka riga ka sani Abban Mahir, dukkanin wa'annan abubuwan da suke faruwa ba laifina ba ne fa, laifinka ne fa.
Ta yaya zama laifina?
Laifinka ne mana, da kuma Amina da take yi min shishigi ta hanyar dagewar ciwon ganin sai ta kashe min aure. To ta Allah ba ta ta ba.
Ki yanzu a tunaninki Amina ce take son ta kashe miki aure? To me ta miki?
Amma dai kuma menene, ai bai kamata a ce ka rinka goyon bayan ta ba. Yaya duk abin da zai faru fa a cikin gidan nan baka goyon baya na fa, sai dai fa Amina.
Duk fa abin da kike yi daidai da rana ɗaya ban taɓa tanka miki ba. Kullum ke ce kike kawo ƙorafi, ki ce wannan ki ce wancan.
Sai dai ka tsaya a bayan matar wani, ni ma fa ana yi min fa laifin nan, ba kawai ba a mun ba ne fa.
Haka ne, ki haƙuri. Amma dai ke ma ya kamata ki gyara naki kuskuren. Muddin kika yi haka, na tabbata ba za mu sake samun matsala ba a cikin gidan nan. Kuma idan ma kin yi haƙuri, kwana nawa ya rage? Saura ƙiris fa su Aminan nan su bar gidan nan su masu koma nasu gidan.
Da gaske kake yi? Sun kusa barin gidan nan?
Insha Allah.
Kai, amma na ji daɗi. Yaushe za su tafi?
Kai, Aba Sadiya, me yake ji na maka na zuba?
Insha Allah ba za a ɗauki lokaci ba.
To kuma dai yaushe ne? Allah ya nuna mun wannan ranar da gaggawa.
Muhallina, mutuncina, lissafi na da iyalina, lamarin lura da mutuncina, to abin lura a guje barna.
Sadiya, Sadiya. Haba Sadiya, sai ka ci wata kasa. A jingine kina bacci ba ma a kwance ba.
Wala yanzu ma wai nake irin kar ka gane. Ka san jiya kai ka dame ni ban samu na yi bacci ba. Wai sai mun yi sallar dare. Shi yasa barin tsaba duk inda na zauna kawai sai dai kaga ina gingide.
To dai ni ba nan ba, ni fita zan yi kuma kin san ban karya ba. A yi magana cibi ya zama ƙari, ya za a yi in ci abinci kafin fita?
Abba Mahir kenan. Yanzu na Allah rabon da ka ci abinci a gidan nan tun yaushe.
Kenan bata sake zani ba. Yau din ma ba zan ci ba kenan ko? A koma gidan jiya.
A'a, ban ce ba, ya haƙuri. Bara na je to ko indomie sai na tafasa maka.
To haka zaki dan Allah jikin bulbula uban hijabi daga shikenan saboda sai ka ce sabon shiga. Je ki canja da Allah, sa kayan kin fita, ba na so ki riƙa fita haka hajaran majara ɗauka ma ziyara kika kawo.
Na lura so ba ƙarya ne ba, tamkar zane a jikin dutse duba. Ta ina zan duba domin in kau da tababa, lamarin gada alkhairi domin duk mun kau da hukuma. A mu'amalar kirki akwai tsari na muhallin kirki. Babba.
Alaikum salam. Ina kwana yaya?
Na ce kwana biyu bana ganin auta. Ke kike ta aiki ke kaɗai a cikin gida. Me yasa?
Wallahi auta ai bata nan, ta koma gida.
To lafiya?
A lafiya ƙalau.
Ko dai wani abin ne ya faru ba za ki gaya min ba kika ɓoye min?
A'a, ba komai. Kawai dai ba daɗi ne mu zo mu taron muku a gida. Shi sa na ga ya dace in mai da ita. Kuma kaga Sadiya ma da ita auta ba ma wani shiri suke yi.
Au. Ki ce dai ƙara ta kike kawowa. Ke shikenan a rayuwanki kullum in baki korafi akai na ba ba kya jin daɗi? Me yasa ba kya son in zauna lafiya da mijina ne, Amina?
Sadiya, wai me yasa ki haka ne dan Allah dan Annabi? Ki dinga ɗauka al'amara a hankali.
Yaya Aliko, bari in shiga ciki, Allah ya kiyaye.
Nagode. Yanzu ke in kin yi abin arziki sai kin wargaza shi da kanki. Fi sabilillahi, kullun jiya yau.
Haba yaya Aliko, yanzu kenan ni ma dan Allah babu wani abu da zan yi ayaba mun mai kyau da mara kyau, shikenan komai ba a bakin daidai yake ba. Haba, ni ma a rinka min adalci mana.
Kai ta faman tsinta.
Wa ana sallama da malam.
Kai wani irin ja'irin yaro ne, ka shigo ba sallama wai ana sallama da malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, wa ake sallama da ni?
Wani ne a cikin mota sunansa Ali.
A'a, ikon Allah, Aliko? To je ka ce ina zuwa, ka ji ko? Yawwa. Ikon Allah. Kai kuke ta wani dariya haka zana da wani farin ciki kamar.
Allah ya amshi addu'ata. Aliko yau yanzu. Aliko yanzu.
Ke auta, auta!
Da.
Yawwa ina.
Assalamu alaikum.
Ah. Aliko.
Barka da yamma.
Ina gajiya, assalamu alaikum. Lafiya kalau, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla, an zo lafiya.
Lafiya lau.
To masha Allah.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Haba. Ki ko kunya ma ba kya ji?
Kuma ba za ki gane irin zumuɗin da nake da farin cikin da nake ba, wallahi duk na kasa zaune na kasa tsaye.
To wa ma ya san ko ba gurin ki ya zo ba, gun malam ya zo. Shi faɗa namiji idan kana son shama dannewa kake a zuciyarka, da zaran ya san ka mutu akan shi to wallahi shi zai ƙarasa kashe ka.
Umma ki daina mun mugun fata, wannan ai mugun baki ne, ya in bai zo dan ni ba to dan wa zai zo?
A baba, dama gaskiya na zo ne in ba ku haƙuri saboda kar ku yi tsammanin cewa ko mu ne muka koro auta ta dawo gida.
Haba Aliko, haba. Mu mai wannan tunanin sai ka ce ba mu da wani tunani? Ai ni na san babu yadda za a yi a ce kai za ka koro yarinyar na auta.
Saboda haka ma ba ma za ta koma ba. Ni na san tunda Amina ta dawo da Auta gida, to na san zamanta a gidan naka ba alheri bane.
Kar a ce haka, baba. Gaskiya ka san da abin da mutum bai gani da idansa ba, yana da dama yayi kowane irin tunani. Amma gaskiya ni bana jin cewa an samu matsala ne daga ɓangaren ita Auta, sai dai daga ɓangaren ita Sadiya mai ɗaki na. Saboda magana ta gaskiya, Sadiya ba ta jin magana.
To ko ma menene ne, ba dai Auta ba za su sake dawowa ba. Ita ma Aminan ta yi haƙuri har lokacin da Allah Ubangiji zai dawo da mijinta Garba, in ya so su san yadda za su yi.
To shikenan, baba.
Sallah kuma don Allah don Annabi Aliko a yunkura a dan wani abun. Ni kaina ba jin daɗin zaman yarinyar take a gidanka ba.
To wannan insha Allah ina sa rai ba za a ɗauki dogon lokaci ba, su ma suna gab da samun muhalli nasu na kansu. Saboda daidai gidan ma da za su koma din muna ciniki ne da mai gidan, da zarar ya sallama min Allah yadda za su koma bi iznillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Samun masu kuɗi irin ku masu irin wannan taimakon, da a ce haka suke yi a rayuwa, da an ji daɗi. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki ya ruɓanya. Allah ya bada lafiya. Kai, na gode, na gode, na gode. To madalla.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Haba Umma, ai idan na auri Aliko, kin fi ƙarfin zuwa hajji ko umara so ɗaya wallahi. Sai dai duk sati.
A'a, malam.
Ke, me ne?
Wucewa kuma za ka yi?
To me yake so in muku?
To ai gani na yi bakon da kai ya kamata ka ɗan gaya min me kuka tattauna da shi.
Bako kuma? Wato ya zama wajibi kenan dole duk wanda ya zo guri na sai na sanar da ku abin da muka tattauna da shi? Ko sai na gaya muku dalilin zuwansa wajena?
A'a, Allah ya baka haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. To fa da alama ba abin arziki ya kawo Aliko gidan nan ba. Saboda kina ganin inda mahaifinki ya turɓuna fuska. Ba ki ga inda ya turɓuna fuska ba kamar an kawo mai saƙon mutuwa?
Ko kuma babu mamaki ba, yayi halin nasa. Aliko da ya zo neman aure na ya ce yayi min miji ya faɗa masa?
Ya faɗi haka?
Ya Allah, ya Allah ka taƙaita min, Allah ka saba abin da ya faru ba kenan. Tun haka ne ko ya jiƙa min aiki.
To amma ta ya zai yi haka? Shi fa Lawan ɗin nan ba kuɗin auren shi aka karɓa ba. Ke Auta, ni fa na fi ki kyaman auren nan naki da Lawan, dan ni na san zafin talauci ina kuma cikin sa. Ni kaina Auta, ba na son zaman nan da kike a guri na. Duk fa sa'anninki sun yi aure sun bar anguwan nan. Shekara ɗai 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 har 24 babu wani labari Auta, akwai matsala fa.
Umma, kar ki damu. Insha Allahu jinkirin nan nawa alkhairi ne. Yanzu Umma, idan maganan nan tawa ta tabbata da yaya Aliko, biki ga ban fi kowa sa'a a cikin ƙawaye na ba? Umma, shi fa rashin aure da wurko alkhairi yake kawo maka jinkiri.
To Allah ya sa haka Auta. Ai gaggawa aikin shedan ne, jinkiri kuma daga Allah ne, musamman ma akan maganan aure. Kin ga, zo mu je mu yi sallah, kin ji an fara kiran sallah, mu ƙara addu'a kan nada, Allah ya tabbatar mana.
Saboda mutuwar zuciya irin na mai rai. An hantare ki, an kyare ki, an miki hali, amma har yanzu kin gagara ki zuciya. Zan ga ƙarshen naci ai, mu zuba magani. Za ki bige ni ki wuce ne?
Allah, ya Allah, kaga halin da muke ciki. Allah ka tausaya mana. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan ƙangin rayuwa. Ya Allah ka ba mu muhalli namu na kanmu ya Allah.
To gashi ko? Yawwa. Wato na gode. Yawwa. Alhaji lafiya?
Ina fa lafiya? Eh. Kaga mutum ya zo siyan maganin sauro da rana gade gade.
Subhanallah.
Da kuma maganin sauro.
A ai baka da matsala. Maganin sauro ai ka zo gindin maganin. Ina zuwa bari in sallame kai ma maganin sauron ko? To gashi. Gashi yawwa.
Ah, yana gani ne da kake ta basu.
Ai Alhaji yanzu wannan maganin sauron kowa yake zuwa ya nemi tanadi. Ai wannan Sympatide shine maganin sauro guda ɗaya wadda yake aiki kamar yankan wuka.
Ɗauko man maganin su yanda suka ci mutunci na yau sai ni ma na ci mutuncin su.
Wannan fa in dai sauro ne to yau ka gama da sauro.
Ɗiban guda uku. Kai, cicibo su gaba ɗaya.
Au, gaba ɗaya, Alhaji?
Duka zan tafi da su. Ai sai na raba abin da suka yi min sauro.
Ai barinsa ma za ka yi da daddare an jima da magariba ya fara. To kana saka wannan guda ɗaya babu ɓata lokaci.
Bari in je gidan tukuna. Yaƙi na ta har ma yau a yau ɗin nan. Ni da saurayi.
Sympatide kenan. Ɗaya tamkar da dubu.
Za ku iya samun Sympatide a wajen dilolinmu da ke kasuwar Singa ko kuma shaguna mafi kusa da ku a ko'ina faɗin Najeriya. Sympatide mai kashe sauro nan take.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Muhallina, mutuncina, kalamina da iyalina. Muhallina, mutuncina, lissafina da iyalina, lamarin lura da mutuncina. To abin lura a guje barna.
Auta, in ta magana yanzu ke da ina ganin abu ya taho. Bari fa ki ji auta, ni fa tun ranar da baba ya ce min in turo, wallahi nake a cikin farin ciki. Abinda kawai ya ɗaga min hankali rashin kuɗi da bani da shi. Shi yasa ma kika ga har yanzu ban turo ba. Kuma ga baba ya kafa min sharaɗin in ban turo ba kar in sake zuwa wajenki.
Ai insha Allah ma ba za ka samu ba. Ina nan ina maka addu'a ba za ka samu ba. Na san kuma insha Allah rabba ba za ka same su ba.
Subhanallah. Haba auta, saboda me?
Saboda bana son ka, sannan ga masifan naci.
Na ji shikenan ba kya so na. Yanzu in kin ce ba kya so na, haka za ki zauna ki tsofe a gida ba ki aure ba?
Zan yi aure, amma ba da kai ba.
Ba da auta, auta. Ba da ni ba. Yaro yaro ne, amma in kin iya ruwa ai baki iya laka ba.
Dai baba ya ban dama ba? Na san ta ina zan biyo miki.
Wai ina yarinya nan ne?
Tana ciki. Auta? Auta! Babanki na kira.
Wai har yanzu yaron nan bai ce komai ba ne game da maganar nan da na faɗa masa?
Wai wani yaro kake magana, malam?
Ah, Lawan mana. Haba, akwai wani yaro da yake zuwa gurinta ne in ban da shi?
Haba malam. Wai dan Allah dan Annabi malam, me ya ci daɗin ka da maganar Lawan ɗin nan? Ina nan jiya jiyan nan Alhaji Aliko ya zo neman auren 'yar yarinyar nan.
Aliko kuma? Waye ya gaya miki maganar ta kawo shi kenan? Dan ma kin ji sa'a ban hukunta ta ba. Yarinyar ta ce ta haddasa fitina a gidansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama malam kana nufin wai ƙarar ta ya kawo?
Ni ba ƙarar ta ya kawo mun ba, haƙuri ma ya zo ya bani. Saboda shi gudunsa kar ma mu yi tunanin cewa koro ta yi da matarsa. Ni kuma na san sharrin wannan kafirai yarinyar nan Auta. Na san komai da za ta haddasa wannan fitina. Ya cinwa. Domin sai da yayye da ni ya nace cewa sai ta koma, nace ba za ta koma ba.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai mutum ya aifi ya a cikinsa amma ya rinka toshe mata hanyar arziki? Haba, wannan wani irin bala'i ne haka?
In dai rashin komawarta zai zama shine bana kyautawa, to ta sha zamanta.
Malam, gaskiya fa wallahi da saki. Kawai ne na gano alkhairi ne baka san yarinyar nan da shi.
To in dai haka ne kuwa a ce wai bana santa, to bana santa ne. Sai me? Lallai kuwa bana son ta domin ba za ta koma gidan nan ba. Kin ga Lami, ki hankali fa. In ba ki hankali ba zan ya matsa al'amuran ki fa. Ki fita daga idon nan in rufe. In ba haka ba za mu sa kafar wando ɗaya da ke.
In dai kafar wando ɗaya ne, ai ni da kai mun daɗe da sakawa. Ai sai dai fakar a kuma kawai, amma kafan wando ɗaya tare muke yawo da shi a gari wallahi.
To mu zuba mu gani.
Baka ga komai ba tukunna. In dai kace ba za a yi auren Auta da wannan, in dai wannan Lawan matsiyacin yaron nan da yake yawo da koɗaɗɗen riga a wuyarsa, wallahi ba za a yi auren nan ba sai dai in na mutu.
Muhallina, mutuncina, kalamina da iyalina.
Sadiya, ina jinki.
Yanzu yaya, ba za ka bani dama ko da sau ɗaya ne mi magana ta fahimta ba akan wa'annan mutanen da ka kawo min cikin gidan nan? Ya kamata ka gane fa mutanen nan sun zo ne fa domin su farraka zaman mu da muke tare da kai. Domin tun ranar da suka shigo cikin gidan nan ba mu sake samun farin ciki ba har kawo yau, kullum musayan yawo muke da ni da kai.
Kin ga Sadiya, dan Allah ya isa. Ba na son shirman banza shirman wofi. Wai ke magana ba ta wuce a gurinki ne? A dinga maimaita zance guda ɗaya sai ka ci cin ƙwan makauniya?
Ba haka ba ne yaya. Kawai na damu da rashin zaman lafiyarmu ne da muke ciki. Tun ranar da Amina ta dawo cikin gidan nan komai namu ya lalace.
Sai ki ƙoƙari ki gyara. Saboda ke da kanki kin san cewa wannan matsalar daga wajen ki take.
Wato kullum baka ganin irin haƙurin da nake da kuma ƙoƙarin da nake ko? Ka kawo min mace cikin gida kullum tana gugan ka faɗa da ni. A ganin ka wannan abu mai sauƙi ne? Ko dai kai namiji ne baka san ciwon ƴa mace ba? Shi sa kake min abun da ka ga dama. Baka damuwa da duk irin halin da nake ciki, me yasa?
Da zumunci ne zan gina soyayya ta, da aminci aka san abota ban ɓoyewa.
Wala kai ta jin bacci dai in kana aiki da ranar nan.
Ai Umma, ina faɗa miki, idan Allah ya tabbatar da aurena da yaya Aliko, kin daina cin tuwon masara, balantana na dawa, ai sai dai tuwon shinkafa ko na saman bita.
Haba Auta. Ke kina ga a banza nake ta addu'a bana bacci, ai ni na san ban yi dakon banza ba. Kuma na san in Allah ya yarda Auta, ke kaɗai ce zaki share min hawaye na a rayuwa.
To ni Umma, in ban kyautata miki ba, wa zan kyautatawa? Ni fa kawai ina sunan cikin gidan nan ne, amma sai kin fi ni jin daɗi da walwala.
Burina dai kawai ki ci gaba da addu'a babu dare babu rana ki sake dantse.
Auta kenan. Ai maganar addu'a ma sai dai kawai ki ce a ci gaba ba wai a yi ba. Addu'a ana kan yinta.
To Allah ya amsa.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana sallama da Malam Auti.
Je ka ce yana zuwa. Auta, je ki sallama da babanki ki ce ana kiran shi a waje. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Baba, Baba, ana sallama.
To.
Lafiya kuwa auta, na ga babanki ya fita a sukwane?
Ni ma dai na yi mamakin fitarsa a haka gaskiya.
Ko dai kuɗi za a bashi?
Kai, a'a gaskiya, kin fa san baba. Abin duniya bai dame shi ba, baya gaban shi. Akwai dai wani abin.
Ai shi yasa kuwa gashi nan kullun jiya yau rayuwa mai daɗi tana masa ban kwana.
Lami.
Na'am
Maza maza da Allah ku tashi, maza zan yi baki. Ku ƙarasa cikin ɗaki.
To malam.
Yawwa.
Auta?
In ma ɗauke faranti.
Na ɗau tabarmar to.
Dukan farin ciki na gare ki nake tunani, saboda ban da komai kar da ki bar zuci da rauni.
Ana zaune ana ta lissafin dokin rana?
Gaskiya ne. A ganin ka ne fes. Ko wani ne mutum ne aka baka kayansa ne?
Shine kake kare min kallo?
Wallahi ganin ka ne yau ka fito a nit nit ɗinka.
To kalle ni da kyau. Ai nan da kake gani na hau layin zama shiga cikin manya.
Manya? To ka warware mun mana, saboda kaga in aka ce fa manya fa ana nufin kutare ba.
Da Allah bari wannan zancen, me ya haɗa ni da kutare? Ai abin da nake baka labari nan da ka gani cikin farin ciki nake, sai aka yi fa in fito.
A'a, to ka fito ina? Ko kuma ka tura wa?
Wai kai.
Ina za ka fito?
Da Hausa fa nake ma bayani. Ka manta Khadija ne auta? Mahaifinta da kansa ya ce min, "Lawan, je ka turo iyayenka su zo a sa rana." Haka ai dole in fara training dan ban ma fesa turare bane, shi yasa hancinka bai buɗaɗe da ƙanshi ba.
Ya yarje ma ka turo iyayenka, kuma ka yadda kai za ka turo iyayenka. Kai, wai a kayan laifin nan da suke yawo a gari wanne ka sha ne? Wanne ka ɗauka ne yau?
Irin wacce ka sha.
A ai ni in dai ni ne wanda na sha, to in dai shi ka sha ba irin abin da kake yanzu za ka yi ba. Kaga kayan laifin nan fa akwai shafari kaga aljan, akwai Kano ba rawul, akwai su Diyaza. Ka gane wasu ma fa har sai suke shinshina domin su ji caji. Wanne ka ɗiba?
To duka waɗannan ka tabbatar min cewa tsohon gogaggen ɗan duniya ne kai, kai ka ma san su.
Gaskiya ne, dama an ce so me sa hauka. Eh, dan gaskiya kai nan gaba fa sai dai mu tanadi kuɗin magani dan za mu iya tsintaka a Dawanau. Soyayya ta gama gigita ka.
Ni fa nan da kake gani nunannen masoyi ne. Kaga san ɗan itaciya in ya nuna ya fi zaƙi ko? To ni yanzu zaƙin soyayya ya ɗebe ni, sai na kawo auta.
To yanzu duk ba ma wannan ba. Lawan, yanzu dan Allah kai yanzu in an ce ka tura, wa za ka tura? Sannan kuma kai nawa ka ajiye da har in ka tashi tura za ka bayar a kai?
Ayuba kenan. Kai duk lissafin ka na san so kake, ka san mahaifina in na je da magana aure ba zai yadda ba ko? To ai ba zan rasa 'yan dabarun da zan ba. Duk gararumar da zan shiga na babur ɗina yanzu fa haka yana wajen talla mai gyara, na ce a sa shi a kasuwa.
Lawan, wai yanzu babur ɗin naka ka kai zaka siyar? Fakar fa ka manta fa Lawan, babur ɗin nan ko kuɗinsa baka gama cikawa ba. Sannan babur ɗin nan fa shine rufin asirin mu, haka muke dan hawansa da turi dai da faci, ka san da jaja ne. Kuma ko sai da shi za a yi dududu nawa zai yi. Kai Lawan, ka fa ka sa kanka a rigima.
Ayuba, rigima uban wa ta kashe. Ai ni nan da kake gani akan auta ba abin da ba zan ba.
Ai akan yarinyar nan gara duk rigimar da zan shiga in har haɗo abin da zan haɗa in tana ɗaka duk abin da za a yi.
Saboda kai wannan soyayya haukatar da kai za ta yi.
Na fahimci fa hasada baƙin ciki kake ma akan yarinyar.
Ba zancen hasada. Allah ba da sa'a.
Yawwa, yanzu kai magana.
Alhamdulillah. Masha Allah, Allah na gode maka.
Ban gane ba, na ga sai fara'a kake.
Yau ai dole in fara'a. Ina bakin nan da nace sun zo. Ai iyayen yaron nan ne Lawan. Eh, sun iyayensa ba sun ce nan da sati 2 za a kawo kuɗin aure. Haka dole mu fara taro taro kuma.
Kuɗin auren wa?
Ah, kuɗin auren Auta mana.
A'a malam. Gaskiya ba za a yi haka da ni ba. Ba zan taɓa tafka kuskuren da na tafka a baya ba wallahi akan auren 'ya'yana na baya. Wani irin magana wannan kake yi? Yar taka ce zaka ba da ita sai ka ce kwalin biskit? A gaskiya malam, tun kafin mutanen nan su yi nisa, wallahi ka kira su ka gaya musu gaskiya, ba ta san ɗansu saboda tana da wanda take so.
Kin ga? Lami, ki hankali da kanki. Wannan zai zama nasiha ta ta ƙarshe a gare ki. Ba na son mu riƙa yin muna yin sa'in sa da ke akan yarinya. Wannan auren da za a yi shi babu makawa. To me abin tashi hankali a ciki?
Malam, wallahi fa a wannan karar sai dai ko me kai, saboda ba zan taba min cewa a wayata auren dole ba.
Yarki ce ko yarmu? Kin ga da je ki sako min tubayina ki ɗoro miyar taushe kuma a kansa.
To ko da dai yar mu ce, ai ina da dama akan ta, ai ni ne na kudarta na aife ta. Auta? Auta? Ya haƙuri ki daina kukan, ya isa. Ya isa na ce, kin ji? Ba za a yi ba, ki ya haƙuri ki daina kuka. Haka kawai ka rinka raba ƴaƴanka sai ka ce ƴaƴan kaji, ko kaza ma yanzu nawa ake sai da ita a kasuwa. Auta, ki daina kukan, kin ji? In dai ina raye babu mai miki aure da wanda ba kya so. Ya haƙuri. Tabbi wallahi ba za a yi auren nan ba. Ya isa, ya haƙuri, ya haƙuri auta. Ba na so mu je ciki auta. Mu je ciki, ya haƙuri ki daina kukan. A'a, haka kawai. Tabbi ba zai yiwu ba.
Kai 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 kai. Menene haka zaki zo kina min turaren masifa a cikin gida?
Sadiya, turaren ne turaren masifa?
Au, kina tunanin ban san abin da kuke zubawa ba ne? Ba asiri kuke zubawa a cikin turaren ba don ku ɗauke wa mijina hankali? Ba magana nake miki ba ne wai zaki share ni, ko dai kina da iko da cikin gidan nan ne da ba za ki bar abin da kike ba.
Sadiya, wai dan Allah me kike so ne? Sadiya, wai yaushe zaki mayar da ni mace mai yanci ne? Talauci fa ba hauka ba ne ba. Ko ni ce miki akai ba mutum bace?
Au. Ashe ke ma fa mutunci, wacce mijinta ya kasa sama mata mahallin da za ta zauna har ta kira su kanta da suna mace? Sannan kuma bara ki ji in gaya miki abin da baki sani ba. Ke da yanci a cikin gidan nan wallahi sai dai ki gani a wani guri. Muddin kika zaɓi zama a cikin gidan nan wallahi ke da yanci kun riga kun yi hannun riga. Kuma idan kina da zuciya ki bar min cikin gidana a yau.
Ai kin riga da kin san da ba dan yaya Aliko ba da tuntuni na daɗe da bar muku gidanku.
Ayya, ina zai bari ki tafi tunda ya riga ya mai da ke farkasa. Kuma ina nan wallahi ina ta zandama muku addu'a Allah ya kawo ranar tona asirinku.
Me kike nufi kenan?
Kamar yadda kika ji na faɗa shine abin da nake nufi, karuwa.
Ni kike kira Sadiya da karuwa?
Eh.
Sadiya, ki rasa sharrin da zaki jefe ni da shi sai sharrin ƙazafi?
Ƙazafi? Ai wallahi tallahi ma barki jin gaya miki, in dai ƙazafi ne baki ga komai ba. Kuma muddin kika ci gaba da zama a cikin gidan nan wallahi sai na yanko miki sharrin da zaman auren naki ma sai ya gagare ki a cikin garin nan. Karuwa kawai.
Ke! Sadiya? Sadiya? Ashe abin naki ya kai haka?
A'a. Munafuka karuwa.
Wani irin iskanci ne wannan Sadiya? Yanzu kenan abin naki ya kai har da ni mijinki kike wa kazafi?
Ai ban raba da kai ba kaga malam, ballantana ka sa hannu ka ɗauka. Da ita nake yi, dama na faɗa wallahi wallahi abin da suke maka asiri ne. Duk abin da kake yi gashi nan ba a cikin hayyacinka suke ba, sun mallake ka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amina.
Ki haƙuri, Amina. Na san cewa Sadiya ta ci mutuncinki. Ba ke kaɗai ba, har da ni. Amma ba hakan yana nufin ki saka abin a ranki ya ci gaba da daminki ba. Kar ki samu wata matsalar.
Yaya Aliko, yau ne ake dangantawa da kalmar karuwa? Me laifina saboda mijina bai da kuɗi?
Ki haƙuri. Tunda ba ni ne na gaya miki wannan kalmar ba. Don Allah, don Annabi, ina roƙon alfarmaki. Ki yi haƙuri, komai zai wuce insha Allah.
Sadiya. Sadiya, me ya faru? Mutuwa aka yi? Menene? Ki shu dan Allah dan Annabi ki shiru kin magana, kina tayar min da hankali ba. Menene, me yake faruwa? Nuna min ɗaki kike yi, me ya faru?
Aliko.
Wani abin ne ya samu Aliko?
Da Amina.
Me ya samu Amina?
Suna ciki suna cin amanan Garba.
Ki mun magana da Allah.
Aliko ne to da Amina suke ciki suke cin amanan Garba tun ɗazu. Wallahi Garba, ba wa ƙarya nake baka ba. Idan ma baka yadda ba, mu je muka gani da idanunka, suna ciki tun ɗazu. Mu je ka gani da idan ka so mu je. Zo mu tafi Garba. Ka shiga ka gani, wallahi suna ciki. Wallahi ba ƙarya nake ba Garba, ka shiga, ka shiga don Allah.
Dan Allah, wannan abin mu bar shi sirri, ba na so kowa ya sani. Musamman abin da ya faru yau, ki min wannan alfarmar dan Allah. Ko da Garba ya dawo, ba na so ya san abin da ke faruwa. Garba, kai ne haka kamar an ji ka ba sanarwa?
Kai mamakin gani na ko? Da na sanar, da ban zo na kama kana cin amana ta ba.
Yawwa. Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garba, wannan wace irin magana ce haka?
Sana abokina wanda ke raina, babban aminina, ma'ajin sirrina. Tun muna yara kai ne wanda nake ƙauna, da zumunci har girma san ban canza ba. Da zumunci ne zan gina soyayya ta, da aminci aka san abota ban ɓoyewa. Sana abokina wanda ke raina, babban aminina.
Ka daina kirana da sunan maci amanarka.
Garba, yaushe ka dawo? Garba, ina maka magana ko baka ji na? Ka ji kan karɓa maka.
Da Allah bar min jakana. Mai yaudariya kawai. Kar ki kuskure ki taɓa min jakana. Mai yaudariya, maciya amana.
Garba, ni ce mai yaudariya?
Ke ce Amina, maci amana ce ke, maciya amana ce. Na fita na ce don nema mana abin da murfa kan mu asiri. Ashe kin dai zo nan kawai amana ta kike ci Amina. Me ya same ki? Me ya same ki Amina? Amina, ashe baki san daraja aure ba, ni ban sani ba. Talauci hauka ne saboda ba ni da ci. Shi ne zaki ci amana ta.
Garba, dan Allah ka tsaya ka fahimci zancen nan. Dan Allah ka tsaya ka fahimce mu. Ba yanda kake tunanin sa ba.
Babu abin da zaka faɗa min Aliko. Babu abin da zaka faɗa min.
Shi yasa ashe ka damu in tafi saboda kana da wani mummunan manufa akan matata? Aliko, shi isa ka kasa nema min inda zan je in zauna saboda kana da buƙatar na kawo maka matata kusa da kai. Shi yasa Aliko dama ka ce in dawo gidanka da zama saboda wannan manufar gare ka.
Garba.
Yaya Aliko, ka rabu da shi ya ɗauka a duk yadda ya ɗauka.
Muhallina, mutuncina, lissafina da iyalina, lamarin lura da mutuncina, to abin lura a guje barna. Kalamai na da alkhairi yayi, sadaka abin lura, abin gori da inkari yayi, wannan sai an lura, mai ikirari da bin sharri yayi, tamkar tashi na kura, ina buri da ikirari. Na dace da makoci albarka, babban buri na zamo mai san barka a muhallina.
Amina, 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 me kike shirin aikatawa, Amina?
Gidanmu zan tafi wallahi.
Amina, da Allah ki ba wannan alfarmar, ki koma ciki kafin al'amura su daidaito.
Yaya Aliko, ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya komawa gidanka ba. Ka yi iya abin da za ka yi a kaina. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amina, dan Allah ki dan saurare ni minti kaɗan. Ki min wannan alfarmar. Na tabbata ko shi Garba da ya wannan zargin yana gab da yin nadama akan abin da ya yi. Saboda ya yi abin ne cikin rashin sani. In aka bani yadda dama kalilan, ina sa rai insha Allah abubuwa za su wuce. Ba zan so na kawo ki cikin aminci, Amina, kuma a ce kin tafi haka ba. In kin je gidanku me za ki ce da su? Da kin dan min alfarma, ki dan zauna na dan wani lokaci. Zan yi maganin matsalan Allah yadda har al'amura su daidaito. Ba zan so ba a ce ki bar gidan nan. In ma kuma lalle kin dage sai kin tafi, dan Allah dan jira na mintuna kalilan. Bari in ɗauko mukulli in zo in kai ki.
A'a, na gode Yaya Aliko.
Amina.
Na lura so ba ƙarya ne ba, tamkar zane a jikin dutse duba. Ta ina zan duba domin in kau da tababa, lamarin gada alkhairi domin duk mun kau da hukuba. A mu'amalar kirki akwai tsari na muhallin kirki. Babban buri na zamo mai san barka a muhallina.
Tun da Amina ta zo ta cikin gidan nan, duk wani farin ciki da walwala ya ƙaurace mana. Babu abin da nake fuskanta sai kunci. Baka taɓa ɗaga min murya ba sai da Amina ta zo ta cikin gidan nan. Baka taɓa ɗaga hannunka kama ni ba sai da Amina ta shigo cikin gidan nan. Yau shine karo na biyu da ka ci mutuncin fuskata a sanadiyar Amina.
Wannan shine dalilin da yasa ba za ki taɓa gyaruwa ba, saboda kullum gani kike yi abin da kike yi wani ne ya miki. Kullum kallo kike Amina ce matsalarki. Kin kasa gane cewa ke ce matsalar kanki da kanki.
Yanzu ga shi nan sanadin ƙazafi da kika yi mata, gashi yanzu aurenta yana fuskantar barazana sakamakon wannan ƙazafin da kika yi mata. Kuma tabbas kin yi nasara, tun da gashi Amina ta bar gidan nan.
Ai ba ni ce na kora Amina daga cikin gidan nan ba. Son zuciya Amina shine wanda ya kora Amina daga gidan nan. Domin ban taɓa kallon inda kina da miji kuma hankalinki yana kan mijin wata ba.
To shikenan, tun da haka kika ci, ke ma ki haɗa kayanki ki bar gidan nan. Kuma ki sani, matuƙar auren Amina ya samu matsala, to ke ma.
Me ka ce, Aliko?
Aikin ji na sarai, da haka ba zan maimaita ba. Ki har haɗa ina ki ina ki, ki fice ki bar gidan nan.
Aliko, ni kake cewa idan auren Amina ya mutu zaka sake ni?
Kina shakka ne? To ki bari idan auren nata ya mutu sai ki gani idan kina ki zai tsira. Na baki mintuna 30. Ki bar gidan nan.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, me yake faruwa?
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirin ku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.